Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya janye ƙudurin dokar haraji da ke wato da yake ƙoƙarin sanyawa a ƙasar. Gwamnatin jihar Bauchi ta musanta zargin fadar shugaban ƙasa na cewa gwamnan jihar na yi wa shugaba Bola Tinubu barazana. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta bayyana aniyar fara zawarcin tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Kwankwaso da ya koma cikinta. Rundunar 'yan sanda a Kano sun kama wasu wato masu aikata manyan laifuka fiye da 2,000 a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran daren na Matashiya TV. A yau muna Talata 29 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta janye ƙudurin dokar haraji da ta gabatarwa da majalisar dokokin ƙasar. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ne ya bayyana hakan ta cikin saƙon sabuwar shekara da ya fitar a jiya wato a yau Talata. Sannan ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin ƙasar a dukkan wato gwamnatocin ƙasar a dukkan matakai daban-daban da su bayar da fifikon kan jin daɗi da walwalar 'yan ƙasar a shekarar 2025 da za ta kama. Ƙungiyar ta kuma ce za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ma'aikatan ƙasar sun samu ƙarin albashi bisa tsadar rayuwa da ake fama da ita a ƙasar. NLC ta bayyana jin daɗi wato ta bayyana jin daɗin 'yan ƙasar ta wato ta ce jin daɗin 'yan ƙasar shine abu na farko na kasancewar kowace gwamnati. Ƙungiyar ta ce samar da kiwon lafiya, abinci mai gina jiki, ilimi, sufuri da sauransu shine babban abin da al'ummar ƙasar da ma'aikata ke fatan samu. Inda ya ce don haka ya zama wajibi manufofin gwamnati wato gwamnati su kasance na gaskiya da adalci, rashin wato da rashin fifita wasu, haɗin kai da kuma rashin son zuciya. A nan kuma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya sanya hannu akan kasafin kuɗin shekarar 2025 mai kamawa. Gwamnan ya sanya hannu akan kasafin ne a yammacin yau Talata, bayan ya samu amincewa daga Majalisar Dokokin Jihar ta Jigawa tun bayan gabatar mata da shi a ranar 6 ga watan Disamban shekarar ta 2024 da muke bankwana da ita. Kasafin kuɗin jihar wadda zai lashe naira biliyan shida wato 698.3, inda kuma zai mayar da hankali ne wajen gudanar da ayyukan ci gaban jihar. Daga cikin ayyukan sun haɗa da raya karkara, samar da ababen more rayuwa, gina tattalin arzikin jihar, jin daɗin ma'aikata, gina talakawan jihar da kuma samar da ayyukan yi ga dubban al'ummar jihar fiye da miliyan 7 a shekarar 2025 da za ta kama a gobe Laraba. A nan kuwa gwamnatin jihar Bauchi ta musanta kalaman fadar shugaban ƙasa Bola Tinubu na cewa gwamnatin wato gwamnan jihar Bala Muhammad ya yi barazana ga shugaban ƙasa. Musantawar na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Muktar Gidado ya fitar a yau Talata. Gidado ya ce gwamna Bala Muhammad na da ƙudurin kare muradan talakawan ƙasar ne ta hanyar ganin cewa an yi musu adalci. Sanarwar ta ƙara cewa wato kawai ana son ɓata wa gwamnan suna ne sakamakon cewa ɗan jam'iyyar PDP ne, ba tare da yin duba da gaskiyar kalaman da ya yi ba. Muktar Gidado ya ce gwamnan jihar ya gargaɗi shugaba Tinubu wato shugaba Tinubu ne da ya kaucewa tabbatar da dokar haraji, wanda hakan zai ƙara sanya talakawan ƙasar nan a cikin halin matsin rayuwa. Inda ya ce ko kaɗan babu wata barazana a cikin wannan kalamai na gwamna. Gidado ya bayyana cewa akwai gwamnonin jam'iyyar APC da dama da suka soki ƙudurin harajin, wanda hakan ya nuna cewa an yi wa gwamnan martani ne sakamakon cewa shi ɗan jam'iyyar PDP ne.
A nan kuwa, hukumar da ke kula da jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna za ta fara biyan naira 61,000 ga dukkan alhazai 6,239 da suka yi aikin hajji a shekarar 2023 da ta gabata. Kuɗaɗen sun fito ne daga hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON bayan gano wasu matsaloli da suka faru a lokacin aikin hajjin. Hukumar ta NAHCON ta bayyana cewa an samu matsalar ne a gurin samar da wutar lantarki a lokacin da alhazan ke zaune a Mina, wanda hakan ya shafi tsarin sanyaya ɗakunan su. Hukumar alhazan ta jihar ta Kaduna, a sanarwar da mai magana da yawunta Yunus Muhammad Abdullahi ya fitar, ya bayyana cewa kowanne Alhaji zai samu naira wato fiye da naira 61,000 bisa matsalar da aka samu ta rashin wutar. Kakakin ya ce hukumar za ta tura kuɗaɗen ne kai tsaye cikin asusun bankin alhazan da abin ya shafa. Sanarwar ta ce shugaban hukumar, Malam Salihu S. Abubakar, ya ce dukkan alhazan da aka tantance bayanansu na asusunsu na banki ne kaɗai za su samu kuɗaɗen. A cewar sanarwar, alhazan da ba su miƙa bayanansu ba da su tuntuɓi jami'an rajista na ƙananan hukumomi domin tabbatar da bayanai da tantance su a yau Talata. Sannan shugaban ya buƙaci masu yin rajista da su tabbatar da ganin sun bi dukkan ƙa'idojin aiki don ganin an yi adalci da gaskiya tare da bin tsari wajen biyan kuɗaɗen alhazan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da Twitter da Telegram a kan Matashiya TV. Ko ku bayyana min ra'ayinku a kan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a Kano ta ce cikin shekarar 2024 ta kama waɗanda take zargi da aikata manyan laifuka 2,425. Kwamishinan 'yan sanda wato a jihar ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai. Kwamishinan 'yan sandan, wanda mai magana da.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai ga nasarar kama wato masu manya-manyan laifi guda 2,425, wanda kuma an same su da kayayyaki da yawa, abin da ya kama daga muggan makamai, wato da kuma ƙwayoyi da ake ta'ammali da su, kaya da aka sato da sauran abubuwa wanda za ku ji su a taƙaice. An kama
Da ke zargi da aikata manyan laifuka 2,425. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai. Kwamishinan 'yan sandan, wanda mai magana da yawun 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wakilce shi, ya ce an samu wasu mutane 27 da kuma 'yan daba da masu ta'ammali da kayan maye 1,987. Rundunar ta ce ta shirya tsaf domin tunkarar sabuwar shekarar 2025.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai ga nasarar kama wato masu manya-manyan laifi guda 2,425, wanda kuma an same su da kayayyaki da yawa, abin da ya kama daga muggan makamai, wato da kuma ƙwayoyi da ake ta'ammali da su, kaya da aka sato da sauran abubuwa wanda za ku ji su a taƙaice. An kama 'yan fashi da makami, armed robbers, guda 189, masu garkuwa da mutane guda 34, wato barayin shanu guda 10, sannan kuma masu safara ta bindigogi, gun runners, an kama guda biyu, sai kuma barayin motoci da aka kama mutane 22. An kama dilolin ƙwaya guda 58, an kama masu safarar mutane, trafficking kenan, guda 18, an kama barayin wato babura guda 46, barayin adaidaita guda 28, sai kuma wato an samu barayi wato waɗanda suke wato yin takardu na bogi, abin da ake cewa forgery, su huɗu, sannan kuma wato 'yan damfara an kama guda 27. Mun kama zunzurutun zalla na 'yan daba da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na 'yan dabar guda 1,987. Mun samu kuɓutar da mutane 40 wanda aka yi wato safar, aka yi yunkurin safararsu daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen, sannan kuma da mutane 13 an kuɓutar da su da aka yi garkuwa da su, da kuma da mutane biyu da aka sace su, su ma wato an dawo da su. Kayayyakin da muka samu ya haɗa bindiga mai ƙirar AK-47 guda bakwai, sai pistol guda ɗaya, sai wata bindiga doguwa wadda ake ce mata pump action guda ɗaya, sai bindiga kuma ƙirar gida guda bakwai, sai kuma bindiga ta katako guda huɗu, sannan kuma bindigar da ake kwaikwayo, abin da ake cewa toy gun, ta roba ta ƙarya wanda ake fashi da su, su ma guda huɗu. Mun samu wato harsashai guda 1,213, sai kuma wato mun samu wuƙaƙe guda 57 da 57 adduna kenan, da kuma wuƙaƙe guda 198.
Rundunar ta ce ta shirya tsaf domin tunkarar sabuwar shekarar 2025 domin daƙile aikata laifuka daban-daban a jihar. Sannan za su ruɓanya dabarun aikinsu don ganin an ci gaba da samun zaman lafiya a jihar Kano. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta bayyana ƙudurinta na fara zawarcin tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya dawo jam'iyyar. PDP ta ce nan ba da jimawa ba za ta sake neman Kwankwaso da ya sake dawowa cikin jam'iyyar ta PDP. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Iliya Damagum ne ya bayyana haka, wato ya bayyana zawarcin da jam'iyyar za ta yi wa Kwankwaso domin ganin ta karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Umar Damagum na wannan kalami ne bayan wata fira da BBC ta yi da Kwankwaso, inda ya ce babbar jam'iyyar adawa ba za ta iya sake samun nasara a zaɓen shugaban ƙasa ba sakamakon ta riga da ta mutu. A cewar Damagum, gaba kaɗan PDP za ta nemi Kwankwaso akan buƙatar komawa jam'iyyar, inda ya ce ko kaɗan PDP ba ta cire tsammanin Kwankwaso zai iya komawa jam'iyyar ba don ganin an kawo ƙarshen mulkin gwamnati mai ci. Umar Damagum ya ce duk da cewa sun san Kwankwaso yana fushi da ita, yana da yaƙinin cewa da wuya ya cimma burinsa a cikin jam'iyyar da ya koma.
Har ila yau ya ce PDP ta shirya tsaf domin ta karɓi Kwankwaso da dukkan tsofaffin mambobinta da suka sauya sheƙa zuwa wasu jam'iyyun. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya cika wa ma'aikatan jihar alƙawarin da ya yi musu na biyan su albashin watanni 13. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na jihar Prince Dotun wato Oyelade ya fitar a yau Talata, ya ce an fara biyan ma'aikatan albashin nasu ne da yammacin jiya Litinin. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar ta biya ma'aikatan kuɗaɗen ne duk da yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa waɗanda suka kai naira biliyan 77 a kowace shekara don biyan ma'aikatan jihar ta Oyo albashi. A cewarsa, a makonni 2 da suka gabata Gwamna Makinde ya amince da biyan naira 80,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan. Dotun Oyelade ya ƙara da cewa daga gobe Laraba 1 ga watan Janairun shekarar 2025 za a dunga kashe jimillar naira biliyan 143 wajen biyan albashin kowace shekara sakamakon amincewa da sabon mafi ƙarancin albashi da gwamnan ya yi, wanda hakan ya nuna ƙarin kashi 86 cikin 100 kan abin da ake biya a baya. Kazalika ya ce hakan ya sanya jihar wato ta zama ta ɗaya daga cikin jihohi uku na ƙasar da suka fi biyan ma'aikata albashi mai tsoka a ƙasar, yayin da ya ce jihar ta Oyo ce ke da yawan ma'aikatan gwamnati a yankin kudu maso yammacin Najeriya. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.